Mami, cikina!
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zainab! La ilaha illallah. Taso. Taso.
Aya, wayo Allah.
Yi a hankali, taso.
Wayo Allah.
Inna lillahi wa inna.
Mami, cikina. Wayo Allah na cikina.
Sannu, yi a hankali mu je. Inna lillahi. Alhaji!
Baka ga an kira ka da wayar Zainab ba? Ka gani ko ba gani ba?
Na gani, Daddy.
Me ya hana ka ɗauka?
Ina tuƙi ne.
Tuƙi my foot. Ni na kira ka. Ni na kira ka da wayar Zainab domin in ga yes da gaske ne kuma ta dinga kiran ka ka ki ɗauka. Dama abin da ya faru kenan. Na ce dama abin da ya faru kenan shine kai sammako ka fita ka bar gidan? Ka bar ta a ɗaki mu ka fito nan gurin kace mana kana da wani mara lafiya da za ka je ka duba gani? Eh? Kai ka isa ka wulaƙanta Zainab? Zainab ba a bar wulaƙanta bace wurinka. Eh? Ka isa ka wulaƙanta Zainab a gidan nan? Na Zainab tana ɗaki. Ta samu miscarriage. Kai ka san daman halin da ka fi kowa sanin halin da matarka take ciki. Ka fita ka batta da ɗanyen ciki. Kan ka ci mutuncinta, ka kuntuka mata. Eh?
Ai sai ka je ka duba.
Yana sani. Yana sani.
Ki haƙuri don Allah. Ban zaton abin ya kai haka ba.
Ba wannan. Me likita ya faɗa?
A'a, ki bar wannan magana. Ki bar shi don Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na rasa ɗana. Na rasa abin da na fi so a rayuwata.
A'a. Ba Zainab. Zainab, don Allah ki haƙuri. Ban taɓa tunanin abin zai kai haka ba.
Laifina ne. Gara in daina zuwa makarantar nan kan. Ya fi kwantar maka da hankalinka.
A'a, ba akan maganar makaranta ba ne. Ai ni na amince miki. Ba za ki aje karatunki ba. Ni na amince ki ci gaba da karatunki. Abin da take buƙata a wajenki, don Allah ki yafe mu. Dan Allah kada ki kalle ni da wani. Na miki alƙawari haka ba zai ƙara faruwa.
Ka da laifi na. Wallahi laifina ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na rasa ɗana.
Na'am.
Zainab, ya jikin naki? Kaga irin ta ko? Kaga abin da ake gudu ko? Yanzu kaga ga abin da ya faru. Sauƙin ta ma Allah ya taimaka abin ya zo da sauƙi. Sannu Zainab. Sannu kin ji? Sai a kiyaye din gaba. Kana ji na ko?
Na gode mu.
Zan koma ciki. Yawwa.
Sai na fito.
Ah, Zainab, kin fito?
Na ma daɗe a tsakar gida, kawai na gaji da zama ne sai na shigo nan.
To alhamdulillah.
Na ji gidan namu ya zama busy, me yake faruwa? Baƙi za mu yi ne?
A'a, ba baƙi za mu yi ba. ‘Yan uwanki ne suke a kan hanya.
Ɗan uwana, su wa kenan?
Yan biyu.
To shi kenan, Allah ya kawo musu lafiya.
Amin ya Allah.
Come on, big boy.
Wow!
Mommy!
Oh, sweet home.
Idan muka dawo gida Najeriya ne zan sami amsar soyayyarki Sumi da na buƙata a UK. Amma har yanzu ban ji kin ce komai ba. Na kasa gane kaina Sumi. I love you. I love you so very much.
Kaina yayi caji na ruɗe ina ta hajijiya.
In ko wayannan na ce ki karɓi wayannan ki rubuta mishi cewa kina da wanda yake son ki fiye da shi. In ko na ce ki karɓa, ki karɓa na ce.
Lafiya? Lafiya? Me kai mata? Ya na ga kina kuka? Tambaya nake, me kai mata? Me ke faruwa? Me kai mata?
Ha, Hassan? Ka shigo kuma shine ba za ka yi min magana ba, ka zo ka zauna kai kaɗai, ya aka yi?
Allah anti Zee, na shigo dai kawai na san dai duk tsaya zaki fito shi yasa.
Na shiga falo ɗazu ban ganka ba. Har na tambayi momi ta ce min wai baka kusa ka fita. Ina ka je?
Kin san abinki da matasa ba ɗan rasa mu da wurin zuwa.
Ina jin ka.
Na zo ne in yi wata shawara da ke. Wato wani abu ne ke ɗan damun zuciyata.
In an ji ina furci so to da ke nake.
Na rasa ta ya zan bullo ma al'amarin.
Ka sani Hassan, kana da kunya, kana da kara, ba kamar ɗan uwanka ba Sadiq. Ya kamata ka furta abin da yake damun ka tun kafin lokaci ya ƙure maka.
Haka ne, Aunty Zee. Lokaci na da matuƙar muhimmanci. Amma ba damuwa, bari in koma.
Ina za ka je? Ka bari a kawo maka abinci mana. Yau ba ka cin abincin amaryar taka kenan.
Kawai dai kawai.
Dan kanka. Ko me yake shirin faruwa da Hassan ne? Tunda har ya fito ya magana mana, definitely akwai abin da yake damunsa. Amma tunda ya furta, definitely zai gaya min ko ma menene, Allah dai ya sa alkhairi ne. Sumayya, kwana biyu kamar akwai abin da yake damun ki a cikin gidan nan kin kasa fitowa ki gaya min ko?
Wallahi anti, akwai abun da yake damuna a raina, amma kuma ina tsoron in gaya miki.
Me yake damun ki? Kwana biyu a cikin gidan nan. Ba ki da wanda ya wuce miki ni. Kin gane ai, blood is thicker than water. Duk abin da yake da damun ki ya kamata ki fito ki gaya min. Yar uwar ki ce ni, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, babu wanda zai solve problems ɗinki sama da ni. Ba mu da iyaye, mu marayu ne. Go straight to the point, ki gaya min abin da yake damun ki.
Anti, matsalan ai akan cikin gidan nan ne.
A cikin gidan nan kuma? Me ya faru Sumayya? Wa ya takura miki? Ko kuma an miki abin da baki gane mishi ba ne? Ki gaya min, ke da waye?
Anti, tunda muka tafi makaranta, ya Hassan ya nuna yana sona. Amma ni ban ba shi amsa ba.
Wasa na bai wa zuciya ta duka.
Yanzu kuma gashi mun dawo gida. Ya Sadiq ya takura min, shi ma wai yana sona.
Cikin samari na rasa waye zan zaɓa.
Hassan na son ki. Sadiq ma yana son ki? Uwa ɗaya uba ɗaya?
Assalamu alaikum. Hajiya, albashirinki. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na sama wa ‘yar autarki miji.
Miji kuma Alhaji? Na shiga uku na lalace. Wani irin miji?
Shiga uku a sunan manzo sallallahu alaihi wasallam. Hajiya, a ce an sama wa ‘yar autarki miji kina kin shiga uku. To dan wajen abokina ne.
Kana nufin Munir?
Manir ba? Mun tan yi magana da uban. Idan ya dawo daga karatunsa Alƙahira zai zo ya ganta ko Allah zai shirya su.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannun ku da wuta.
Yawwa karau. Kai baka da hankali ne? Baka gani za ka bige ni?
Ciki ɗaya, ‘yan uwa na juna.
A gidan nan.
To ku daina yin faɗa a tsakanin ‘yan uwa.
Kai ma dai ka faɗa Alhaji. Na san za ka yarda da ni idan na gaya maka cewa wa'annan yara ba su taɓa yin irin wannan a gidan nan ba.
Mai ya faru ne ‘yan uwa?
Wannan shine dalilin da ya sa ka same ni a cikin damuwa, saboda wannan gaban tasu.
Gaba? Gaba a gidana?
Gaya wa 'ya'yanki gaba ɗayansu cikinsu babu wanda ya kai munzalin aure, balantane a zo ana wata gasa kan soyayya a gidan nan. Babu wanda daga cikinsu da ya isa yin haka. Babu wanda isa da zai fara soyayya har sai sakamakon jarabawa su ya fito. Kin ji na gaya miki. Kuma wallahi ba matsala ba, idan mutuwa yaran nan za su yi, ba zan canja daga kan matakin da na ɗauka ba. Kin ji na gaya miki.
Amma Alhaji.
Ko da ka zaki ci, ko da yar auta ta ce ba ta son shi ɗan da ne zace sa, wallahi ba zan fasi ba. Kuka ba ku yi na jini dan ubanku.
Bai wa zuciya ta duka. Cikin samari na rasa waye zan zaɓa. Yaya zan yi akan so yau kun sani a tsakiya. Kaina.
Rabi, Alhaji, Sadiq ne da
Me ya faru? Sadiq da wa?
Da Hassan, Alhaji.
Aka yi me?
Alhaji, na gaya maka suna son wannan yarinyar soyayya.
Kike ki dalla kike ke ban ga miki a bar wannan magana ba ne. Na ga miki ba na su kar in sake jin wanda ya taso min da magana a gidan ki, na ga miki.
Alhaji.
Ke wannan mafarkin ya sai ishe ni. Tashi ki shiga bayi ki aula ki zo ki nafila ko da raka'a biyu ne kafin ki kuma ki tashi tashi tashi.
A'a.
Ya kai.
Dama akan maganan nan na jiya ne da muka fara.
Wai sono da kake magana ne? Ba jiya muke magana nan tace miki ba na san ki sake tas da wannan magana ba. Ba na san wannan magana, ba na san wannan magana. Eh? Kin nan kuzancin nan nace kan sake ki kiyaye ni. Kin ji na ga miki.
Allah huci zuciyarka.
Kan in sake jikin saka baki cikin wannan magana, kin ji na ga miki.
Daddy. Daddy, na kwana.
Zainabu, ki tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Sai na dawo.
Sai ka dawo.
Kuma a samu kulli a kulle ƙofar nan.
Alright, to shikenan sai ka kulle.
Na ɗauki furen soke zan bai wa ina kike.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin filinmu na Duniyar Masoya, wanda yake zuwa muku a kowane mako daga wannan kafa ta ALC TV Radio da ke nan jihar Kaduna, wanda ni Al-Amin Idris, wanda kuka fi sani da Mr. Planner, nake shiryawa kuma in gabatar. Kamar yadda muka sani ne, a kowane mako mukan zo muku da batuttuka da suka shafi masoya, su ne kamar haka guda uku: san mai so, san maso wani da kuma makamansu. To, Kafin dai mu kai ga shi ainihin kanshi bayani akan waɗannan batutuka, ya kamata a san mu san menene shi son da kanshi. So wani irin nau'in yanayi ne da zukata biyu sukan kasance suna bai wa junansu kulawa. A duk lokacin da aka samu irin wannan yanayin, shi ake kira da soyayya. Wannan shi ne a taƙaice fassarar so. So sai san mai so. San mai so wani irin nau'in soyayya ce da ke gudana a tsakanin zukata biyu. Zukata za su kasance suna bai wa junansu kulawa ta hanyar nishaɗantar da juna, rashin son ganin damuwan juna, amma kuma ba za ta taɓa zuciyoyin ba za su taɓa fahimtar cewa a cikin soyayya suke ba. Za su ɗauki tsawon lokaci suna bai wa junansu kulawa, wannan yana ji da wannan, duk abin da ya san cewa zai ɓata ma wancan rai, so yana ƙoƙarin kiyayewa, shi ma wannan, shi ma ita ma ɗaya zuciyar ita ma ƙoƙarin ta kenan. So amma za a kai wani certain stage da gaba ɗayansu babu wanda zai taɓa fuskantar cewa soyayya suke ci. Domin ko da a ce ɗaya ya yi yunƙurin fuskantar cewa soyayya muke yi, to zuciyarsa za ta ba shi cewa, za ta raya musu cewa kai, ai idan da soyayya ce, na san cewa abin da nake ji wancan shi yake ji, to zai zo ya same ni ya gaya min kai, wannan ba soyayya ba ne muke a tsakaninmu. A taƙaice, saboda ba mu da lokaci, wannan shine bayani akan san mai so. Sai san maso wani. Hausawa kuka masa laƙabi da ƙoshin wahala ko? Domin yakan ɗauki soyayya ya sanya wa zuciyar da bata shirya masa ba, sannan ya sanya mata soyayyar wata zuciya da take ɗauke da soyayyar wata zuciyar. Ma'ana, zai kasance ka kamu da son wacce ko kin kamu da son wani, amma sai ya kasance kuma akasin abin da kike tunani ba shi ne ba. Lokacin da zaki je ki gabatar da kanki gare shi ko ya gabatar da kan shi gare ki, sai ya kasance an samu saɓanin ita wannan zuciya da za a je a tunkare ta da soyayyar da ita wannan zuciya ta kamu, sai a same ta tana ɗauke da soyayyar wata zuciya wacce ba za ta taɓa sa, wacce idan ita wannan zuciyar da ta kamu da soyayyarta ba za ta taɓa samun kwanciyar hankali ba, ba za ta taɓa samun abin da take so ba. Kenan idan ba a yi sa'a ba har yakan kai ga mutum ya samu karayar zuciya, wato heartbreak kenan a turanci. So akwai hanyoyi da dama da mutum ka iya bi domin warware ko in ce samun sauƙin wannan al'amari da ya same shi. Sai makahon so da makauniyar soyayya ko? So a hakika masoya da dama suna ɗaukan kalmar makahon so da makauniyar soyayya abu ɗaya. Ba abu ɗaya suke ba. Kowannensu yana da nasa mazauni. Shi makahon so a wani nau'in soyayya ne da ke gudana a tsakanin masoya. Za su fahimci cewa suna son junansu. Ya fahimci tana son shi, shi ma yana son ta. Amma sai ya kasance wani abu zai iya hana su, ko in ce kunya da nauyi za ta hana su bayyana wa ɗayar zuciyar da damuwar ɗaya take da shi a kanta. Kullum wannan zuciyar na jiran idan ya zo ya faɗi min ko ni na zo na faɗi mishi shine zan aminta, kenan ban zub da ajina ba. Gashi suna son junan kuma sun fahimci cewa soyayyar ce, amma saboda zurfin ciki irin nasu sai kaga ya kai ga har ma misali har za su iya kaiwa ga rasa rayuwarsu ma ko su bar duniya ba tare da ya furta ma ɗaya cewa ga damuwar shi da ke tattare da shi a kansa. Sai makauniyar soyayya. Ita makauniyar soyayya wata kaman tamkar makahon so take. Ita bambancinta da makahon so shine shi wancan sun fahimci juna cewa suna son junansu, amma zurfin ciki ya hana su fitowa su gaya ma junansu cewa suna son junansu. To amma ita makauniyar soyayya za su fahimci cewa suna son junansu kuma za su yi yunƙuri ko ta wani hanya domin su ga cewa sun bayyana wa ɗayan zuciyar damuwar da take da shi akan ɗayar wata zuciyar. Za su yi ƙoƙarin su gaya ma junansu cewa ga abin da yake damuna game da kai, ita ma ɗayar zuciya za ta yi ƙoƙarin gaya masa, amma fa ba ta hanyar da za ta fahimta ba, za ta bi ta ɓarauniyar hanya kenan, wato indirect, wato ta indirect way za ta bi domin Cewa ta bi ta gaya mata. To amma kuma idan har aka samu akasin zuciyan nan da ake bi ta ƙarƙashin ƙasa a gaya mata cewa ga saƙon da zuciya na take ɗauke da ita akan ki, in har ba ta iya furtawa ba, su ma sukan kasance cikin yanayi na damuwa, kuma a ƙarshe su ma ɗaya daga cikinsu, ko in ce dukansu, sukan iya samun wannan ciwo na karayar zuciya, wato heartbreak kenan a turance, kamar yadda nake bayani. So dukkanin masoyin da ya kasance a ciki ko ya tsinci kanshi a cikin irin wannan yanayin, shi ma akwai hanyoyi da zai iya bi domin magance wannan problem ɗin nasa. Kamar yadda na faɗi muku, babu lokaci. So shawarar da zan ba masoya a nan shine, wato dukkanin wani kwanciyar hankali na soyayya ribar shine aure, inda kuma shi aure kwanciyar hankalinsa shine samun ingantacce kuma lafiyayyun iyali. Ta ya za a bi a samu lafiyayyun iyali? Sai an bi ta ingantacciyar hanya da ta dace kafin a kai ga yin aure. Wannan hanya ko ita ce gwajin ƙwayan halitta, wato gwajin jinin genotype kenan. Idan ya kasance masoyan nan da suke son junansu sun kasance, most especially aka ce idan ɓangare ɗaya ya kasance jinin ƙwayan halittarsa ya bambanta da na ɗayan. Misali, in a ce jinin ki AS ne, shi wanda kike so shi kuma jininsa AA, so jinin ku ya cancanci ku yi aure, za a samu perfect match kenan. So idan kuma ya kasance wanda kake so ko wacce kike ko wanda kike so ya kasance jininsa AS ne, ke kuma AS ce, to kun zama carrier kenan. Akwai tabbacin cewa za a iya samun cikin kashi 100 na 'ya'yanku, za a iya samun kashi 70 wanda suke ɗauke da ciwon sickle cell anemia, wato cutar sikila kenan. So to ta yadda za a yi abi a ƙaurace ma wannan damuwar da za a tsinci kai a ciki shine abu mafi ala, idan jinin ku bai zo daidai, bai dace da ku yi aure ba, ku yi haƙuri masoya, ku je ku kowa ya je nemi nashi wanda ya dace da shi. Wannan shine kwanciyar hankali da masoya za su samu. Idan kuwa aka samu akasin haka, kuka ce sai ku kun bi za ku duba wannan soyayyar da kuke yi, ku ce sai kun bi kun cika ma kanku buri, to tabbas akwai matsala, domin zamantakewan auratayyan ku zai zama babu kwanciyar hankali, domin babu ingantattun 'ya'ya. Duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen program ɗinmu na yau, inda zan yi sallama da ku masoya. Masu wanda suke da buƙatan nema na, ga su contact ɗina nan ta ƙasa, za ku gani da social da su account ɗina na social media da number waya, za ku iya bi domin ku samu sauran ƙarin bayani. A duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na yau. A madadin waɗanda suka taimaka har aka kawo wannan, har na gabatar da wannan shiri, da a madadin ni naku Al'amin Idris, wato wanda kuka sani da Mr. Plana, nake cewa mu sadu da alheri.
Hello? Eh, barka da ya gida. Sunana Hassan. Eh, ina kira daga nan Kaduna ba. Ina fata da plana nake magana. Yau. A'a, ba wani damuwa. Kawai dai inda hali ne na so ka bani time ɗinka, ina so zan zo mu zauna da kai, za mu ɗan yi wata magana ne da Allah. Ok, to na gode sosai. Thank you. Yeah.
Wasa na bai wa zuciyata duka cikin samari na rasa waye zan zaɓa. Na ɗauki furen soke zan bai wa ina kike. Da na tambayi zuciyata ta ce mini gaki a tsallake. Na yanke shawara za na sa wa jikina fifike.
Domin in tashi in zo ko a ina kike rayuwata. In an ji ina furci soto da ke nake. Ko ina na ji an kira ya sunan ki jin daɗi nake. In na yi rashin ki a rayuwa taron nan yaya nake. Domin kuka na san ba mai iya gane fuskata. Yaya zan yi akan so yau kun sani a tsakiya.